Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Ba haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abubuwan nan da suka faru kwanan nan a ƙasar Libya na tsananin iska da kuma ambaliyan ruwa, wanda ya zama sababi na mutuwar dubbannin mutane. Haka nan ma kuma abun da ya faru a ƙasar Morocco na girgizan ƙasa, wanda shi ma ya zama sababi na mutuwar dubbannin mutane. Wa'annan abubuwan da suka faru a kwanan nan, ‘yan uwa, aya ne daga Allah mai girma da ɗaukaka. Aya ne daga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa." Allah ya ce ba mu aiko irin wa'annan ayoyin sai don faɗakarwa ga mutane da tsoratarwa ga mutane, su gyara ayyukansu, su tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, tuba na gaskiya, su koma zuwa ga Allah. Allah ya ce muna aiko irin waɗannan ayoyi ne don faɗakarwa ga mutane da tsoratarwa ga mutane, su tuba su koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Mutane su sani cewa tashin alƙiyama ya kusa, tashin alƙiyama ya kusa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: "Iqtarabati sa'a wan shaqqal qamar." Allah ya ce tashin alƙiyama ya kusa, tashin alƙiyama ya ƙarato, saboda wata ya tsage gida biyu. Allah mai girma da ɗaukaka ce: "Iqtaraba linnasi hisabuhum." Allah ce tashin alƙiyama ya kusa, lokacin yi wa mutane hisabinsu ya kusa. Wa hum fi ghaflatin, amma mutane suna cikin rabkana, suna sabon Allah dare da rana. Mu'riduna, suna masu kau da kai ga umarnin Allah mai girma da ɗaukaka. To Allah ta'ala ya ce yana aiko irin waɗannan ayoyin ne don tsoratarwa ga mutane, su tuba, su gyara ayyukansu, su koma zuwa ga Allah. Mutane su sani tashin alƙiyama ya kusa, su gyara ayyukansu, su koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan ‘yan uwa, waɗannan abubuwan da suka faru a ƙasan Libya da ƙasan wato Morocco, wato wani hoto ne, sura musaggara, wato wani ƙaramin hoto ne na tashin alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana. A wannan abun da ya faru, za ka ga ga mahaifiya tana ganin ɗanta, ɗanta yana halaka, ɗanta zai mutu, wallahi ba abun da ta isa ta yi masa sai kallo, ita ma ta kanta take yi. Uba yana ganin ga ‘ya'yansa za su halaka, ‘ya'yansa za su mutu, ba yanda ya iya, sai kallo, shi ma ta kansa yake yi. Kai, ɗa yana ganin ga mahaifiyarsa ko mahaifinsa na halaka, za su mutu, wallahi ba abin da ya isa ya musu, yana kallo, shi ma ta kansa yake yi. Kowa ta kansa yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan na tuno mana, ‘yan uwa, da ranar tashin alƙiyama, saboda tsanani da yanayin da za shiga ranar tashin alƙiyama, wallahi kowa ta kansa yake yi. Kaga wannan abun da ya faru, wanda bai yi kaso 1 cikin 1000 na abun da zai faru ranar tashin alkiyama ba, gashi kowa ta kansa yake, ina kuma ga ranar tashin alkiyama wanda za shiga cikin yanayin da ba taɓa shiga irin ta ba. Kowa ta kansa yake yi a ranar tashin alkiyama. Wato kowa na cewa nafsi nafsi, kowa ta kansa yake, kowa kukan kansa yake yi, kowa na cewa wayyo kaina, ya zan yin tsira, kowa ta kansa yake yi, kowa ta kansa, saboda tsananin da za shiga da yanayin da za shiga. Wallahi har annabawa, har annabawan Allah su ma ta kansu suke yi. Har annabawan Allah kowa na cewa nafsi nafsi, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai yake cewa ummati ummati ummati, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata. Annabi Muhammad ne kaɗai yake ta al'ummarsa, amma kowa ta kansa yake yi, kowa na ƙoƙari ya ga ya zai yi shi ya tsira. Yawma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Ranan tashin alkiyama, saboda yanayin da za a shiga, dan uwa ka ga yana gudun dan uwansa, mutum ka ga yana gudun mahaifinsa, yana gudun mahaifiyarsa, yana gudun matarsa, yana gudun ɗan cikinsa, ta kansa yake yi, yana gudun wa'annan wanda suka fi kusa da shi, saboda tsoron kada a nan duniya ya zalunce su, su zo su nemi a ba su ladarsa saboda zaluntar su da ya a nan duniya. Yana ta kansa, gudu yake yi, kowa ta kansa yake yi. To wannan abun da ya faru a ƙasar Libya da Morocco da muka ga kowa ta kansa yake yi, to sai tuna mana da ranar tashin alƙiyama, ya tuna mana yanayin da za mu tsinci kanmu ranar tashin alƙiyama, ta yadda za ka ga kowa ta kansa yake, har annabawan Allah, sai Annabi Muhammad ne kaɗai yake ta al'ummar sai yake cewa ummati ummati ummati. Sannan ‘yan uwa, wannan girgizan ƙasan da ya faru A ƙasar Morocco. 'Yan sakanni ne fa, 'yan sakanni ne kaɗan, 'yan sakanni ne kaɗan, amma ku ga irin wato ɓarnan da ya yi, ku gan da ya tada gari guda daga aiki, wato gari guda ya zama tarihi. Wato wannan girgizan ƙasan ya tada garin daga aiki, 'yan sakanni ne kaɗan. Ina kuma ga girgizan da za a ran tashin alƙiyama, wanda Allah ta'ala ce idza zulzilatil ardu zilzalaha. Girgizan ran tashin alƙiyama wanda Allah ta'ala ce idan aka yi wannan girgiza din, saboda tsananin girgizan ranar tashin alƙiyama, wa akhrajatil ardu athqalaha, wato zaka ga ƙasa tana amayo abubuwan da ke cikinta saboda tsananin girgizan da za ran tashin alƙiyama ko, to zaka ga ƙasa tana amayo abin da ke cikinta. Ga wannan girgizan ƙasan da aka yi kwanan nan fa 'yan sakanni ne, amma ka kalli wato irin ta'adi da barna da kisan da yi. Ina kuma na ranar tashi alƙiyaman da Allah maɗaukakin sarki ce saboda tsananin wannan girgizan za ga ƙasa da kanta tana amayo abubuwan da ke cikinta. Girgizan ranar tashi alƙiyaman da Allah da kansa ya ce yana da girma. Duk abin da Allah ta'ala ce yana da girma, ɗan uwa ka san yana da girma. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, Allah ce ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lalle girgizan da zai ran tashi alƙiyama Allah ya ce abu ne mai girma. Allah da kansa ya ce girgizan da zai ran tashi alƙiyama abu ne mai girma. Kaga wannan girgizan da aka yi a Morocco in sakanni ne kaɗan, kaga ta'adin da ya to na ran tashi alƙiyama Allah da kansa ne ce girgiza ne mai girma. Allah ta'ala ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ka san idan mace tana shayar da ɗanta, tana da jinjiri tana shayar da shi, duk duniya ba abin da take so kamar wannan jinjirin nata ko, to saboda girgizan da za wannan ranan za ta jefar da ɗan nata, ta wofinta gabarin ɗan nata, ta jefar da shi, ta yar da shi, ta gudu, bata ma san tayar da shi ba saboda tsanani da yanayin wannan girgizan da za a ranar tashin alƙiyama. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha. Wato duk wata mai ciki saboda tsananin wannan girgizan za ga cikin nata ya zube, ko da cikin wata ɗaya ne za ga ya zube, wato ta haifi abin da ke cikin nata saboda tsananin wannan girgizan. Kai Allah ta'ala ce wa taran nasa sukara, zaka ga mutane suna maye, wannan ya ta can ya faɗi, wannan ya ta can ya faɗi, mutane na wato tambal tambal, mutane na maye. Allah ta'ala ce wa ma hum bisukara, ba abin maye mutane suka sha a wannan ranan suke tambal tambal ba, walakin azaballahi shadid, face azaban Allah ne tsanani a wannan ranan. Mutane suka zama kamar sun sha giya ne ko sun sha wiwi, suna ta tambal tambal. Allah ta'ala ce girgiza ne ya kai girgiza, wato azaba ne kai azaba mutane suke wannan, ba abun maye suka sha ba. To kaga wannan girgizan ƙasa na 'yan sakanni ne, kaga ta'adin da yi na kuma na ranar tashin alƙiyaman da Allah ta'ala da kansa ya ce abu ne mai girma. Sannan 'yan uwa, wannan abun da ya faru a ƙasar Libya, wato akwai darasi da ibra a ciki ƙwarai da gaske da ibra. Wato za ka ga wani wallahi babban mai kuɗi ne, yana da kamfanonuwa, yana da kamfanonuwa ko yana da kamfanoni, yana da wato a gidaje, yana da motoci, yana da kuɗi a banki. Wato za ka ga wani babban attajiri ne, mai kuɗi ne, amma saboda wannan ibtila'in da ya zo ko, wallahi ya rasa duk abin da yake da shi. Ba gidajen, ba kamfanonin, babu kuɗaɗen, kai ya rasa ma wani zaga ya rasa ma wato ‘'ya'yansa, ya rasa iyalinsa, ya rasa komai, ya zama zero. To ‘yan uwa, haka fa ranar tashin alƙiyama lamari zai kasance. Wani zaka gansa a nan duniya gashi wato babban mai kuɗi ne, babban attajiri ne. Wani zaka iya samu wato mai mulki ne, mai wama ya shugaban ƙasa a nan duniya. Wani zaka samu mai waye gwamna a nan duniya, wani mai waye ɗan majalisa ko ya sinata, ya yi mulki a nan duniya ko kuma ya yi sarauta a nan duniya. Gashi mai mulki ne a nan duniya ko mai kuɗi ne a nan duniya, amma idan aka je farfajiyar tashi alƙiyama kaga ya zama zero, ya rasa duk abin da yake da shi saboda bai bi Allah ba, saboda ya zalunci a nan duniya, ya girman kai a nan duniya, sai kaga ya zama ma kaman ƙwaro, mutane suna taka sa suna wucewa, ba security, ba mulkin, ba sarautan, ba dukiyan, ya rasa komai, ya zama zero saboda girman kai ma gashi jama'a na taka sa suna wucewa saboda bai bi Allah ba. Ya ta saba wa Allah a nan duniya, bai tsaya yayi abin da ya kamata da dukiyarsa ko da mulkinsa ba, bai bi Allah ba, sai kaga ya rasa komai, ya zama zero a farfajiyar tashin alkiyama. To wannan abun da ya faru ya tuna mana da wannan rana din na ran tashin alkiyama, saboda ran tashin alkiyama Allah ya ce mana khafidatur rafi'a, Allah Ta'ala ce mana khafidatu rafi'a, wato ran tashin alƙiyama zaka ga ga wani a nan duniya da babban mutum ne, amma saboda bai bi Allah ba ya zama ƙaramin mutum makaskanci, ana tattake sa ana wucewa. Zaka iya kuma ganin wani a nan duniya da ba komai bane, ana raina sa, ana ɗaukan sa ba kowa ba, amma ran tashin alƙiyama kuma kaga zama babban mutum. Su ne ‘yan gaba dai gaba dai, su ne manyan mutane a lahira. To khafidatu rafi'a, wannan abun da ya faru, ɗan uwa, to sai tuna mana da wannan ranar nan tashin alƙiyama, mu tashi mu yi gujiri, mu bi Allah maɗaukakin sarki, mu yi abin da ya kamata. Sannan ‘yan uwa, ka duba waɗannan mutane sun zo sun kwanta a amince, a amince suka zo suka kwanta, sun kwanta da buri. Wani ya kwanta da aniyar idan garin Allah ya waye yana da maƙudan kuɗinsa zai kai banki ya je ya ajiye. Wani ya kwanta da aniyar idan gari ya waye zai wa wani transfer kuɗi kaza. Wani ya kwanta da aniyar in gari ya waye zai je ya sayi fili kaza ko gida kaza ko mota kaza. Wani ya kwanta da aniyar in gari ya waye zai tafi wajen sana'arsa. Sun kwanta a amince, ba su taɓa tunanin mutuwa zai zo musu a wannan daren ba. Sai gashi kwatsam lamarin Allah ya zo ba zato ba tsammani, dubbannin mutane sun rasa rayuwarsu, sun mutu. To ƴan uwa, koyaushe mu zauna cikin kimtsi da tanadi, mu ma mutuwa zai iya zuwa mana haka kwatsam ba tare da mun yi tunanin mutuwan zai zo mana ba. Shi yasa Abdullahi dan Umar yake cewa idza amsaita fala tantazir sabah, ya ce idan ka yammata kada ka ɗauki cewa wai zaka kai safiya. Idan ka ga ka yammata to ka ɗauka safiya zaka kai safiya. Wa idza amsaita, haka nan idan ka yammata, wa idza asbahta, idan ka wayi gari, fala tantazir masa, ka ɗauka cewa zaka kai yamma. Koyaushe mutuwa zai iya zuwa maka. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin, mutane nawa ne mutuwa ya zo musu faj'a, ba shiri ba tsammani, ba su taɓa tunanin mutuwan zai zo musu ba, ya zo musu a wannan lokacin suka bar wannan duniya ɗin. To ko uwa, mu zauna cikin kintsi da tanadi, saboda mutuwa zai iya zuwa mana ba shiri ba tsammani. Mu tsaya mu bi Allah, mu yi abubuwan da ya kamata. Ka duba waɗannan mutane sun kwanta a amince, ashe a daren za su mutu, ba su taɓa tunanin hakan zai same su ba. Don haka yan uwa, a wannan abun da ya faru mu ɗauki darasi da izina, mu tuba mu koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Muna fata waɗanda wannan ibtila'in ya same su, wanda suka rasa rayuwansu, muna fata Ubangiji Allah karɓi shahadarsu, Allah sa aljanna ta zama makomansu. Waɗanda kuma suka jikkata, Ubangiji Allah ba su lafiya. Muna fata Allah wato kare mana ƙasashenmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya daga bala'i da ibtila'i da musiba. Muna fata Ubangiji Allah kyautata mana ƙarshe, Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.